Haɗin kai da ci gaba na masarautun Katsina da Daura.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Dr. Magaji Ali Dansare. Ina muku sallama dangane da wannan bayani da ake so in yi na kafuwar ƙungiyar haɗin kai da ci gaba na al'ummar masarautun Katsina da Daura. Ita dai wannan ƙungiya ta samo asali ne kamar shekara ɗaya da ta wuce a nan bakin masallaci a Barhim, inda bisa kan al'ada bayan an gama sallar la'asar mu 'yan unguwa mukan zauna mu tattauna al'amuran yau da gobe wanda suka shafi zamantakewar mu a cikin unguwa da kuma halin rayuwa yau da gobe a cikin gari. Cikin haka ne kullum muna tattaunawa, ana labarin ci gaba da kuma matsalolin rayuwa. Mutane suna faɗin fahimtar su na abin da ke faruwa, kuma ana alhinin irin abubuwan da ke faruwa da damuwar da mutane suke ciki. Shine aka yanke hukunci wata rana, aka ce ya kamata a kafa ƙungiya wadda za ta zauna ta yi nazarin abubuwan nan da ke faruwa a cikin jihar Katsina da niyyar a gani ko ya za a samu haɗin kai. Kan haka ne baya taron bayan gama sallar la'asar muka zauna muka ce to ya kamata a kafa wata ƙungiya wadda za ta jawo hankalin al'umma su zauna su tattauna don a samu mafita. To a lokacin da muka yi wannan yanke wannan kuduri, mu uku ne a wurin, da ni da Malam Musa Kafur da Honorable Muhammad Sagir Macika. Nan take muka fara kiran sunaye da lambobin waya na mutane, muna gaya masu manufarmu na abubuwan da muke so mu yi. Kuma cikin rahama Allah wajen mutum 150 a wannan ranar muka kirawo, kuma dukkan su mutanen da muka kirawo ba wanda ya ce ba wanda bai amsa kira ba. Muka kuma kirawo shi Injiniya Musa Abdullahi, muka yi mashi bayan cewa ga abin da muke yi, kuma ga manufarmu, kuma ga mutane an samu, muna son ya shugabanci wannan tafiya. Cikin rahama Allah nan take ya amsa ba kokwanto. Aka sa ranar taro na farko wanda aka yi a Katsina Motel. Kafin nan mun tattauna da tsakaninmu yadda za a yi tsarin tafiyar. Muka tuntuɓi waɗansu abokan tafiya waɗanda ke nan cikin gari, waɗanda suka ba da goyon baya, kamar su Alhaji Abdul Halliru Abdullahi, su Hajiya Binta Ayi, su Alhaji Hassan Garba da dai sauransu. To da waɗannan mutane muka ci gaba da shirye-shiryen yadda za a yi taron farko da kuma irin abubuwan da za a gabatar ma jama'a, tsarin ƙungiya, manufofinta da sauran abubuwan da ya kamata. Akan haka ne aka kira taron farko, aka yi shi cikin rahama da nasara. A lokacin nan ne aka kafa kwamitoci guda uku. Ɗaya wanda zai ba ƙungiya suna da manufa da kuma matakan tsari. Ɗaya wanda zai nazarin matsalolin jihar Katsina da kuma abubuwan da suka addabi jama'a da kuma yadda za a shirya al'amarin tafiyar da abin nan na gabatar da tsarin mulki. Sai taro na uku wanda zai tunanin zai tsara Yadda za a nemi jama'a, a yi masu bayani, a nemi tsarin tafiya da kuɗaɗen tafiya. Nan da nan kwamitocin nan suka je suka zauna cikin wannan yinin, suka kawo rahoto, aka amsa, aka ce to za a je a yi nazari, a ci gaba da aiki. Akan hakan ne aka kafa kwamitin riko wanda ya ƙunshi mutum 13. Sorry. Alhamdulillah. Su wannan mutane 13 suka ƙunshi shugaban ƙungiya Alhaji Injiniya Musa Daji Abdullahi da Malam Abu Ibrahim, Malam Abu Aminu, da ni Magaji Dan Sare, da Malam Labiru Musa, da Hajiya Binta Ayi, da Hajiya Halima Nuhu Daura, da Malam Muhammad Sani Daura, da Malam Muhammad Sigir Macika, da Audu Halar Abdullahi, da waɗansu matasa guda biyu malaman jami'a, Dr. Shamsu Bello Bai da Dr. Sani Abdu Fari. Aka ci gaba da taro da Sabiya Halilu Jikamshi. Aka taro, aka ci gaba taro har Allah sanya aka haɗa kundin tsarin mulki. An yi tarurruka da yawa lokaci mai tsawo, a yi a gyara, a yi a gyara, a yi a gyara. Cikin hakan ne kuma bayan an yi taro na farko, jama'a sun amsa kira, aka buɗe kafofin labaru na yanar gizo. To jama'a suka amsa kira kuma suka shiga tattaunawa a bisa kan hakan. Tun ma kafin taro na biyu, dattawa da masu tunani suka ba da shawara a kafa kwamitin taimakon al'umma, kwamitin jin kai, wanda nan da nan aka haɗa shi, mutane suka ba da gudunmuwa, aka ba Alhaji Lawal Shema shugabancin wannan kwamiti. Aka samu kuɗi, aka sai kayayyakin abinci cikin watan azumin da ya wuce, aka rarraba mu asibitoci na ƙananan hukumomi guda bakwai wanda suka fara kafa jihar Katsina. Su ne ƙananan hukumomin Funtuwa, Malumfashi, Dutsin-Ma, Katsina, Mani, Kankiya, Daura. Duk wayannan garuruwa asibitocinsu an je an kai abincin gudunmuwa saboda watan azumin Ramadan, banda Dutsin-Ma, wanda a lokacin nan nasu kasan sai aka kai ma 'yan gudun hijira. Kuma na abincin General Hospital Katsina shi kuma sai aka yi a gidan marayu. Amma sauran ƙananan hukumomin duk an je an kai wannan gudunmuwa kuma ta samu amsuwa.